Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, wannan wani sirri ne babba zan ba da na jalabi ne, kuma na Suratul Kahf ne, Suratul Kahfi. Amma dai sirrin yana da ɗan nauyi, amma wanda duk ya dage ya yi shi kuma in Allah ya yarda to an wuce gurin, sai dai wata buƙata kuma in Allah ya yarda. Amma dai jalabi dai insha Allah za a daɗe ana cin moriyar wannan aikin. Wanda duk suke wannan gida, ayyukan Suratul Kahfi ba baƙo ne a gurinsu ba. Mun babbada ayyuka wanda mutane sun sha mamaki, wanda ko yanzu ɗin nan da na ɗaga kaina ina kallon Alƙur'ani na ne da kuma Suratul Kahf, Suratu Ɗaha da Suratul Kahf, aikin nan da muka ba da, wanda da na yi shi na mafarki, da na yi shi na ya mugisu a gisni bi haƙƙi Bismillahir rahmanir rahim, na mafarki aka bani wani suna, na gaya muku a lokacin nan aka nuna wani aiki. Ba mutane da yawa dama sun yi ya mugisun nan, sun ga abubuwa da yawa, mutane bila adadin a lokacin. To aikin na Suratul Kahfi wancan wanda muka ba da a wannan gidan, mun ba da aikinta da salati ko da aya salati mun ba da. Mun ba da aikin wasu ayoyinta na sabuwar shekara wanda zaka sha ka sha sannan kuma ka karanta ayar al'almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, sannan da aikin ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabraq muttaki'ina fiha alal ara'ik ni'mat thawabu wa hasunat murtafaqa. Mun ba da aikin wannan ayar 12,000 da kuma aikin almalu 12,000, ka karanta ka rubuta ka sha. Mutane da yawa sun karanta sun sha, kuma na nuna muku sanda aka rubuto min na sha kuma na sa a yi min karatun saboda ayyuka sun min yawa a lokacin. To wai ina muku tariyan ayyukan da muka ba da, wanda ba su san mun ba da ba su koma su je su dudduba waɗannan ayyuka. Sannan uwa uba aikin da muka ba da na ƙarshe shine na karanta Suratul Kahf da aya 10, sai a karanta Suratu Ɗaha ƙafa ɗaya, sai a ya Wahabu ƙafa 1000. Kun san ita ɗahe Wahabu ce, ɗaha Wahabu kenan, ɗa tara, ha'i biyar, 14 kenan. Eh, to wasu da yawa ba su san meye alaƙar Wahabu da Suratu Ɗaha ba. To da haka abubuwa dai ga sunan ana Alƙur'ani malam. Allah dai ya datar da mu da sirrin Qur'ani. Amma dai wannan haka muka ba da shi. Da aya 10 ka karanta Suratu Ɗaha gaba ɗaya, kai ya Wahabu 1000, sannan ka ci gaba. Saboda haka a riwayan Warshu za ka samu ɗahe 10, dan 105 ce ayar Kafi a Warshu. A Hafsu kuwa 110 ce, 110. Saboda haka za ka samu ɗahe 11 inda Hafsu ka karanta, ɗahe guda 11, sannan za ka samu ya Wahabu 11,000. Idan kuma riwayar Warshu kai za ka sami ɗahe guda 10, ya Wahabu 10,000. Wannan aya 5 ɗin za ka ƙarasa ta, ba za ka karanta ɗahe ba, ba za ka karanta. Ina fata an fahimta. To aikin da nake tafe da shi yau, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jalabi ne na yankan shakku. Kawai za ka yi aikin nan ka tanadi sadakar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore maka. Daurewa za ka yi ka matsa kanka, ka tsare kanka a sati guda ka biya Suratul Kahfi ɗin nan ƙafa 105 ɗin nan ko ƙafa 110. Idan da Hafsu ne 110, idan da Warshi ne kuma 105, kuma kowanne yayi dan duk an ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, riwayar Warshin da riwayar Hafsu ɗin duka isnadin su zuwa ga shugaba ne alaihi salatu. Dan ka duk wanda ka karanta yayi. Amma dai jalabi in kai wannan aikin a sati guda haka sha mamaki, sai ka dinga jin tsoro. Allah ya dace da mu. Wassalam.